Assalamu alaikum jama'a. Yala jama'a, ko wani jan hankali da zan yi, musamman mazauna Saudiya da ku nake, iya mazauna Saudiya nake wannan bidiyon akan su. Akwai wani jan hankali da zan yi da kuma wani abu da nake ganin bai dace ba, da Allah a ɗan gyara. A ɗan gyara, musamman waɗanda suke nema wa mutane aiki. Eh, za a iya cewa yan gawali ake cewa ko ejoji masu nema dai mutane. Idan mutum ya zo Itimis, za ku ga yana nema mutum aiki. Akwai wani abin da muke yi, a gaskiya akwai kuskure a cikin wannan abun. Musamman idan wani ya nema wa aiki ko kuma wani yana neman aiki, ko yana neman aiki ko kuma aka nema masa aiki. Idan aka nema maka aiki, maybe wani kuɗi ya bayar, ya ba da kuɗin amula an nema masa aiki, wani kuma bai ba da kuɗin amula ba, ba a nema ya samu aiki. To da Allah, ko wani abin nake so mu kiyaye, ko da nan gaba a kiyaye. Ina ganin wannan abin kamar akwai kaskanci da kuma tozartarwa a ciki. Mene kaskanci da kuma tozartarwa? Shine daidai lokacin da ka nema mutum aiki ko kuma ka kai shi gun aiki, sai ka dinga kafe masa kemara. Idan ka kaife masa kemara, sai ka dinga ɗaukan sa a waya kana cewa gashi nan na kawo su gurin aiki, ko kuma na nema musu gurin aiki, gashi nan mun ɗauko su mun kawo su. Gaskiya wannan abin akwai tozarci a ciki. Akwai tozarci a ciki. Idan ka san ka nema wa mutum aiki, ko da ya baka kuɗin amula, to bai kamata ka ɗauke shi kana yaɗa shi a duniya ba. Bai kamata ka ɗauke shi ka dinga yaɗa shi a duniya kana cewa gashi nan na kai su gun aiki. Idan zaka ɗauki gurin aikin, ka ɗauki gurin aiki, amma shi wanda ka nema wa aiki, kar ka ɗauke shi a waya. Akwai tozarci a ciki, saboda mujauratin mutanen ho masu zuwa ƙasashen nan fa, wasu fa mujauratin su ne sun zo fa, kafin su warware sai sun yi da na sani. Saboda wani ba zai iya kai sama da miliyan 6 ya ba da ba zuwa kai shi wajen wankin mota ko kuma wani aikin da yana ganin ya fi ƙarfinsa a Najeriya, kuma a hakan ma ya zo ya kaskanta din, ya wahala da kyar ya samu aikin, kuma zo a dinga kafe shi a kemara ana nuna duniya, gashi nan na ɗauko su kaman bayi, na ɗauko mutum ina nuna shi gun aiki, ga wulaƙancin aiki, ga wahalar aiki, ga kuma tozarcin aiki wajen wulaƙancin Balarabe, kai kuma gashi ka zo ka kafe mai kemara kana yaɗa shi a duniya. Bai dace ba. Idan ka san ka nema mutum aiki ko ya baka amularsa ne, to ka zo daga baya ba tare da shi ba, ka ce yauwa gashi dan na kai wasu gun aiki. In ma wai tallan aikin ka kake yi, wannan ba matsala ba ne. Amma akwai wanda shi wallahi kana ganin shi, kana ganin zubin shi, ka san yafi ƙarfin wannan aikin da ka je ka nema masa a Najeriya. Kawai kaddara ce da Allah ya riga ya kaddara masa, ya rungumi kaddarar kuma yayi biyayya ba yanda ya iya. To duk da haka kuma sai ga kuma an zo ana kafa mutum, wani ma har yana kakkare fuskarsa, ba zai iya ce maka dan Allah kar ka ɗauke ni ba, saboda yana jin nauyinka, ya daɗe bai da aiki, ya samu aikin da kyar yana murna, kai kuma ka zo kana kafe mai kemara. Idan ka kafe kemarar nan, baka san iya waɗanda za su gan shi a gida ba. Maybe ma ya fi ƙarfin wannan aikin, baka san iya makiyan da zai tara ba. Maybe ma yafi ƙarfin wannan aikin da shi ka kai shi din a gida, yafi ƙarfin wannan, kuma kai ka je ka kai shi maybe wajen wankin mota ne, a'a wajen kiwon raƙuma ne, a'a wajen wani aiki ne daban. Wallahi majority akwai waɗanda in sun san irin aikin da za su zo su yi a Saudiya kenan, ba za su kashe sama da miliyan 6 ko miliyan 7 su zo su yi ba. Sai dai idan sun zo babu yanda suka iya, haka za su yi haƙuri su yi. Akwai wanda shi yanzu ya ɗauki gurin da yake aiki ma ya tura shi, wallahi sai wasu makiyansa sun mai dariya wallahi, saboda ya fi ƙarfin wannan abin a gida. Kuma duk da haka ba bai dace ba, bai dace ba. Ka kai mutum gurin aiki, eh, ka kai shi, to shikenan. In za ka yi bidiyon ka, ka bari sai ka dawo gida, ko kuma idan za ka yi bidiyon ka, ka ɗauki iya makasalar da za ka ɗauka ka ɗauka, in wajen aikin ne ka ɗauka. Amma waɗanda ka tabbatar da cewa ka kai su, wasu ma kuɗi suka baka, kuma kuɗi ba ɗan kaɗan ba, to bai kamata kuma a kafa kemara a dinga yaɗa su ana cewa gashi nan, gashi nan, gashi nan ba. Maza ne su kuma, sannan baka san me za su zama nan gaba ba. Sannan kuma shi komai ana sirrantawa, komai da ka sani ana sirrantawa. Da Allah a kiyaye, a kiyaye masu irin wannan halin na ɗaukan kemara, ga wannan ya zo neman aiki, ga wannan na sama masa aiki, ga mutum kaman wani ɗan fursun, kaga mutum kaman wanda a police station aka kai shi ta kanan nan, wa take da suna Abdullahi Kyawa ne yake mai tambayoyi, gaba ɗaya jikin mutum a sanyaye. Da Allah a kiyaye, dan Allah a kiyaye, a daina da Allah yan gawalin nan da kuke ɗaukan gurare kuma kuke ɗaukan masu neman aiki. Lokaci ne, wani kuma ba yanda ya iya ne, wani kuma baka san me zai zama nan gaba ba. Yawa ne, a dinga rufawa.
Kafofin yada labarai ciki da Jerusalem Post, Almayadin English, Al Jazeera da Fox News sun ruwaito cewa ƙasar Isra'ila na shirin kai ma Iran hari ko da ba haɗin gwiwa ko hannu na ƙasar Amurka. Wannan bayani ya tabbatu, wanda masana harkokin tsaro suka ce lallai ya tabbata ƙudurorin Benjamin Netanyahu na tarwatsa Isra'ila. Dalili dan ya ci gaba daga mulki kawai. A yanzu duk ƙuri'an ji ra'ayin da jama'an da ake magana a kai, jam'iyyu wanda jagorori biyu a Isra'ila, wato Naftali Bennett da Gadi Eisenkot, suke jagorancin jam'iyyun adawa, kuma sun fi yiwuwan samun kujeru masu yawa wanda zai sa su gwamnatin haɗin kan ƙasa a wurgar da jam'iyyar ta Likud na Prime Minister Benjamin Netanyahu. To yana ganin idan ya ci gaba da yaƙi har lokacin zaɓen, dole a duba jam'iyyarsa koko a sa ya sa a zaɓi jam'iyyarsa.
A tsarin da ake ciki, ita ƙasar Iran a shirye take da yaƙi kowane lokaci, ta faɗa ta ƙara, wanda duk ƙarfi da girma da mulki da isa na ƙasar Amurka sanda ta yakice wannan yaƙin a halin yanzu. Amma Netanyahu yana ƙoƙarin yin wannan aiki. Masana na Isra'ila da suke adawa da yaƙin sun ce idan rayukan sojojin Isra'ila, 'ya'yansu da dukiyoyinsu na ƙasan zai ƙare gaba ɗaya, Netanyahu ya ci gaba da mulki ba matsala bane a gare shi. Amma a halin yanzu ka tinkari yaƙi da Iran, wanda mun ga shi jagoran sojan Amurka Brad Cooper ya je ya ziyarci birnin Tel Aviv, sun gana da hafsa hafsoshin Isra'ila Eyal Zamir akan batun ana tattaunawa. To amma halin da za a shiga mai muni ne. Duk in kun ga an kai mummunan haɗari mai hatsari, hari mai hatsari a Iran, to Isra'ila ne, ba ma Amurka ba ne. Wannan shine gaskiyan bayani, mun yi bincike a kai. To amma
Tashin hankali, rigiji gabji, yau fa an kwanto ta. Ƙasar Isra'ila na shirin ta mamaye ƙasar Siriya, tunda ƙasar Siriya na cikin ajandanta na zama Greater Israel. Yanzu gashi ƙasar Siriya sun ƙulla defense pact da ƙasar Russia. A yanzu haka maganar da ake muku, Siriya sun ƙulla defense pact, wanda hakan zai haifar ma da ƙasar Isra'ila tsaiko. Ba za ta iya yunƙuri ta ce za ta tura sojojinta a fara invasion ta ƙasa a ƙasar Siriya ba, ko kuma ta kai ma ƙasar Siriya hari. Amma kuma abin da ya ɗan ɗaure min kai shine, wannan Siriyan fa, wannan mutumin shugaban ƙasar Siriya ne yanzu, shine shekarun baya ya kashe mutane dubunnai. Amerika suka sa mai suna wanted a matsayin ɗan ta'addan ƙasa da ƙasa wanda aka fi nema. Amma aka wayi gari sai gashi White House, Amerika sun gayyace shi, gayyatan da su mai ya dawo ya kirfa da gwamnatin ƙasan, aka ɗora shi ya zama shugaban ƙasa. Shikenan wannan abin ya kau. Kuma har gobe ma bai daina zuwa White House ba, amma kuma gashi ya zo ya ƙulla defense pact da ƙasar Russia. Anya babu wani abu a ƙasa? Amma me ka fahimta kai? Ku ƙara mana ya ilimi, me ka fahimta? Ku gaya mana a comment section. Allah ya sa mu dace.